Malam, ina da tambaya. Na ji a wani hadisi Allah ya bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu guda biyar. Menene hikimar abu guda biyar? Menene wannan abu guda biyar da Allah ya bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Hikimar biyar, Malam Ibrahim, ita wannan biyar sirrinta ba ɗan ƙarami ba ne, wanda na ji daɗi da kai mun tambaya akan wannan biyar ɗin da aka ba manzon Allah. Wannan biyar ɗin ita ce ta kewaye duniya gaba ɗaya. Duk wani sirri da ka sani yana cikin biyar. Har kai ɗin nan, hanni, kowa da ka sani yana cikin sirrin biyar ɗin nan, baya fita daga cikinta. Huɗu ce take komawa biyar, kuma shida ta dawo biyar. Mai tambaya zai tambaya, ya za a yi huɗu ta koma biyar kuma shida ta dawo biyar? Ita biyar ɗin ba ta komawa shida, ba ta dawowa huɗu, ita a nan take. Wace hudun ce take komawa biyar? Mu fara da hudun da take komawa biyar. In ka ɗau sunan Allahu, harafin guda huɗu ne amma biyar ne. In ka lissafa Allahu, lamun ɗin nan ta tsakiya guda biyu ce, sai aka yi da mai ɗauri da mai wasali, sai aka yi idigamin ɗaya cikin ɗaya, aka shigar da wannan lamun ɗin cikin wannan lamun ɗin, sai ya zama Allahu, ya koma huɗu amma biyar ne. In ka dawo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma huɗu ne a rubuce amma biyar ne, saboda mimun ɗin guda biyu ce, Muhammadu, da mai wasali da mai ɗauri, sai aka shigar da mai wasalin cikin mai ɗaurin cikin mai wasalin, aka idigamin sa, sai ya zama Muhammadu. Kaga huɗu ce amma biyar ce. Idan ka dawo gidan manzon Allah, ‘yarsa Fadimatu, Fadimatu, kaga shi ma biyar ne. Nana Fadimatu sai Allah ya bata ‘ya'ya biyar: Alhassanu, Alhusainu, Zainab, Umma Kulsum. Sai ka ce ina ɗayan? Shine Muhsin, yana ciki, shi barinsa aka yi, ba a haife shi ba. Me yasa? Shi ne sirrin waccan lamun ɗin ta Allahu da ta shiga cikin ɗaya, da sirrin mimun ɗin nan ta Muhammadu ta shiga cikin ɗaya. Ba su bayyana a fili ba saboda Muhsin barinsa za a yi, ba haifan shi za a yi ba. Ka fahimci na ai? Shi ne sirrin. In ka koma Nana Fadimar kanta, Annabi ya yi Isra'i tana shekara 5. Sannan an haifi mahaifiyarta na Khadija, an auri mahaifiyarta, sorry, Annabi ya auri na Khadija yana shekara 25. Ita kuma na Fadima an haife ta manzon Allah yana shekara 35. Ranar da ya fitar da wani sirri na biyar shine ɗaura Hajar Aswadi. Kai mutum huɗu, kai riƙe nan, kai riƙe nan, kai riƙe nan, kai riƙe nan, duk su kama gefen mayafin. Shi ya ɗauko dutsen na nawa? Na biyar, Muhammadu Rasulullah. Wannan biyar ɗin ita ce a sama, ita ce a tsakiya, kuma ita ce a ƙasa. Wacce ce a sama? In ka koma Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu, Muhammadu Rasulillahi, biyar ta cika. In ka sauko tsakiya, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, Muhammadu Rasulillahi, ulil azm minar rusuli, kaga biyar kenan. In ka sauko ƙasa, Sayyidina Abubakarin, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu, Muhammadu Rasulillahi, kaga biyar ta cika. In ka dawo cikin gidan manzon Allah, zaka ga Imamu Aliyu, Sayyidatu Nisa'il Alamina, Nana Fatima, Alhassanu, Alhusainu, Muhammadu Rasulillahi, kaga biyar ta cika. In ka fito, in kaga biyar a sama, biyar a tsakiya, biyar a ƙasa. Idan ka koma hadisi, sai Annabi ya ce Allah ya bani abubuwa, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar. Shi kansa musuluncin duka akan abu guda biyar aka lissafa. Nan mun yi maganar hudun da take komawa biyar ne, to bari mu ji ga shidan kuma da take dawowa biyar. Buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar, amma in ka lissafa shi guda shida ne. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa hajjul bait, kaga shida kenan. Ya aka yi ɗaya ta ƙaru? Saboda shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulillahi ɗaya. Duk tauhidinka sai ka yarda kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulillahi ce ɗaya. Kaga a nan Allah bai raba kansa da manzon Allah ba.
Saboda faɗinsa a Qur'ani, ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka. Annabi Allah bai taɓa ban kwana da kai ba, bai taɓa rabuwa da kai ba. Duk inda ka ji Allah akwai manzon Allah. Duk inda ka ji motsin ilahiyya za ka ji motsin ubudiyya. Wanne ne motsin abdu? Muhammadu Rasulillah. Dan idan aka ce manzon Allah shine bawa na Allah, to kowa kuma sai dai ya koma bawan manzon Allah. Wal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shine tsantsar bawan Allah, shi kuma bayan Allah dole su zama bayinsa. Muhammadu Rasulillah. Idan muka dawo da na ce ma biyar ɗin ita ta kewaye sirrin duniya gaba ɗaya. Kwanakin aikin gwamnati guda biyar ne: Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday. A je a yi hutu Asabar da Lahadi. Kwanakin Islamiyya su ma guda biyar ne: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. In yatsinka in ka duba guda biyar ne. Yan yatsinka na hagu guda biyar ne, na ƙasa guda biyar ne, na ɗaya kafar guda biyar ne. Sai an samu mai cindu, sai ka ga shi kuma an samu shida. Shine sirrin wannan shidan, dan ka san shida tana komawa biyar, biyar tana komawa. Ko ka ga wani ba ɗan yatsa ɗaya, huɗu kenan, dan a nuna ma biyar ɗin tana zama huɗu kuma ta koma biyar ɗinta. In ka ɗauka yanzu, gabas ce nimin ɗaya, yamma, kudu, arewa, nawa? Sama, ƙasa, amma biyar ne. Sama da ƙasa ɗaya ne. Koma Ƙur'ani, Ubangiji yana faɗa: awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma. Shin ba ku san sama da ƙasa a haɗe suke ba, mu ne muka raba su? Kaga biyar ne. Sallah guda biyar ce: asuba, azahar, la'asar, magriba, isha. Me yasa suka zo biyar? Lokacin da Annabi ya karɓo ta, ai guda 50 ya karɓo ta a Isra'i. Sai aka dinga rage nawa nawa, biyar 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 biyar, har ta dawo guda biyar. Shine Annabi ya ce bi kulli kamsin bi kamsina, kowace biyar in kai za a baka kuma ladan 50 ɗin, in ji manzon Allah. Saboda biyar biyar aka kwashe. Wannan biyar biyar ɗin, Malam Sharu, Malam Ibrahim, ko in ce ma Sharu kan ɗin dai, shine MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga in ka ɗauki asuba, raka'a biyu ce. Raka'a biyun nan ta zo ne don ta nuna ma Annabi zai rayu a gari guda biyu, zai rayu a Makka, zai rayu a Madina. Shikenan kawai. Sai ka ɗauko azahar. Azahar sai ka lissafa biyar sau huɗu nawa? 20. Biyar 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 biyar, 20. In ka koma la'asar, ita ma raka'a huɗu ce, biyar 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 biyar, 20. Kaga biyar sau takwas zai baka 40 kenan. Allah sai ya aiko manzon Allah yana garin Makka. Allah ya aiko Annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10. Ranar Litinin aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka tsallaka daga nan, Annabi yana shekara 53 yayi hijira. Yayi hijira. Kaga hijirar ita ta koma mana isha. Sai ka ɗauko isha, shine amfanin tsallake isha, aka sa magariba a tsakiya. Riƙe min magariba, zan dawo kanta. Mu je mu ɗauko isha, ita ma raka'a huɗu ce, biyar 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 biyar. Kaga huɗu 20 kenan. In ka haɗa sai ya zama nawa? 60. Sai aka ce magariba ba a yi mata kasaru, raka'a uku ake yin ta. Shekarar Annabi nawa? 63. To kaga dalilin abin da sallah take nunawa kawai, tana nuna rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi zai rayu a gari biyu, sannan shekarar da manzon Allah zai shekara 63. Shi kenan gaba ɗaya sallah guda biyar ɗin abin da take nunawa kenan. To da haka ita wannan biyar biyar ɗin haka take, tana nan da yawa da yawa da yawa da yawa. Saboda yanayi na lokaci sai mu taƙaice ta a nan, ba don ta ƙare ba. Idan mutum ya je zauna ya nazari zai ta ganin haka. Biyar ɗin ita take komawa cikin ko'ina. Biyar ɗin ita take komawa. Ko ka ga biyar ɗin ka lissafa ka ga huɗu, to biyar ɗin ita ce sirrin. Ma'ana abin da ake so ka gane a nan, sirrin guda ɗaya ne kawai. Inda za a lissafa abu guda biyar ɗin, za ga ɗaya ne umda. Da za a cire shi, da gaba ɗaya ragowar sun rushe. Yanzu da na ce ma can Musa, Isa, Ibrahim, Nuhu, gaba ɗayansu in ka cire Muhammadu Rasulullah ina tasirinsu? Babu. Can da na ce ma Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, in ka cire Muhammadu Rasulullah ina tasirinsu? Babu. Nan in na ce ma Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, in ka cire manzon Allah ina tasirinsu? Babu. To don haka zaka gane a biyar ɗin ɗaya ake cirewa, shine Muhammadu Rasulullah, fardun faridun mufarrad, ɗayan da ba a yi mai na biyu.
Shine sirrin kawai. Wannan a taƙaice shine sirrin biyar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai biyar biyar da yawa, akwai kuma shida shida da zaka ji annabi ya ce an bani abu guda biyar ko an bani abu guda shida. Haka dai a hadisai zaka dinga ji, amma gaba ɗaya in ka koma kai talkisin su zaka ga nan suke dawowa. Alhamdulillah.